الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 3 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da ranar 25 ga watan 3, 2023 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu a cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine darasi na uku a cikin wannan wata, shine kuma darasi na 68 a cikin wannan sura, shine kuma darasi na 295 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 96, faɗin Allah ta'ala: inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Na'am.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم.
Na'am.
ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Allah ta'ala ya ce: inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin, fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina, walillahi 'ala an-nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Wannan ayoyin mun fara karatun su a jiya, mun yi bayani akan dalilin saukar ayar wanda malaman tafsiri suka ambata, irin su Imam Al-Wahidi, Ibn Kasir da sauransu, cewa Yahudawa ne suke jayayya da manzon Allah a lokacin da aka juya alƙibla, cewa manzon Allah ya bar alƙibla mafi falala zuwa ga alƙiblar da bata kai ta falala ba, domin su a ganin su Baitul Maqdis shine mafifici Ka'aba, ya fi Ka'aba falala. Sun ambaci wasu dalilai wanda mun ambaci wasu daga cikinsu a jiya. To sai Allah yake so ya tabbatar musu da cewa a'a, Ka'aba shine ɗaki wanda yake mafi falala, mafi daraja, mafi cancantar a fuskance shi domin ibada, domin shine ɗakin farko wanda Allah subhanahu ta'ala ya ajiye wa mutane domin ibada. Shine ɗakin farko da aka ajiye domin ibada. Mun ambaci meye ma'anar Bakka, ko mai ake nufi da Bakka, ko mai bambanci tsakanin Bakka da Makka a darasin da ya gabata, mun ambaci wannan. Don haka ayar tana nuna cewa Ka'aba shine ɗaki na farko wanda aka ajiye shi lil ibada. Akwai malaman da suka ce shine ɗakin farko da aka fara ginawa a ban ƙasa, amma dalilan Imamu Suddi ya ambace su, Bai haƙi ya ambace su a cikin Dala'ilun Nubuwa da sauransu, amma ba su inganta ba. Don haka dai abin da ake nufi da ɗakin farko, inna awwala baitin, tabbas awwala baitin, farkon ɗaki, wudi'a linnasi, wanda aka ajiye wa mutane, aka ajiye domin mutane, ma'anansa wudi'a lil ibadati, wanda aka ajiye shi lil ibada, domin bauta, domin ibada, shine ɗakin Ka'aba, Ka'aba wacce take Makka. Sai kasance ɗaki ne wanda ya gabaci Baitul Maqdis. Ɗakin Ka'aba an fara gina shi kafin Baitul Maqdis.
Shi ma Baitul Maqdis ɗaki ne da aka ajiye shi don ibada, amma wannan ayar ta tabbatar da cewa Ka'aba ta rigayi Baitul Maqdis. Akwai kuma hadisi akan wannan, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Bukhari da Muslim sun fitar da shi, hadisin Abi Zar radiyallahu anhu, wanda yake cewa: qultu ya Rasulullah, na yi tambaya na ce, ya ma'aikin Allah, ayyu masjidin wudi'a fil ardi awwal, wani masallaci ne aka fara ajiyewa a ban ƙasa na farko? Yace qala, sai annabi ya ce al masjidul haram, shine masallaci mai alfarma. Qultu, ya ce sai nace, summa ay, sannan sai kuma, summa ayyu, sannan sai wanne? Qala, sai annabi ce al masjidul aqsa, shine wato masallaci mafi nisa, shine masallacin Baitul Maqdis. Ce qultu, sai nace, kam bainahuma, shekara nawa aka samu tsakaninsu? Qala, sai annabi ya ce 40 sana, shekara 40, shekara 40 a tsakaninsu. To cewa da annabi shekara 40 ne tsakaninsu, wannan sai ya kawo ishkali a wajen wasu malamai. Sai wannan hadisin ya kawo ishkali a wajen waɗanda ba su san me ake nufi da wannan ba, domin abu ne sananne cewa Annabi Suleiman ibn Dawud shine wanda ya gina Baitul Maqdis, shi kuma Annabi Ibrahim shine wanda ya gina Ka'aba. Tsakanin Annabi Suleiman da Annabi Ibrahim akwai shekaru sun kai 1000 ko kusan 1000. To wannan hadisin kuma ya ce tsakaninsu shekara 40 ne. Shi kuma tsakanin Annabi Ibrahim wanda ya gina Ka'aba da annabi da abin nan Suleiman ibn Dawud wanda ya gina Baitul Maqdis, shekarun sun kai 1000. To sai wannan ya haifar da iskali. To amma amsar da malamai suka bayar cewa alwad'u ghairul bina, ɗorawa ba shi ne ginawa ba, ɗorawa daban, ginawa daban. Da aka suka ce wanda ya assasa almasjidul aqsa ya ɗora shi a ban ƙasa da umarnin Ubangiji, suka ce shi ne Annabi Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Tsakanin Annabi Yaqub da Annabi Ibrahim kuma an samu wannan mudda tsakanin gina Ka'aba da Annabi Ibrahim yayi da kuma ɗora Baitul Maqdis da Annabi Yaqub yayi, shekara 40 ne. Wasu malamai suka ce shi Annabi Ibrahim din ma shi da kansa ne ya ɗora Ka'aba, ya ɗora Baitul Maqdis din. Bayan ya gina Ka'aba da shekara 40, sai ya zo sai ya ɗora Baitul Maqdis, saboda an nuna masa cewa wannan guri shine gurin da zuri'ansa, annabawan zuri'ansa za su riƙa zuwa domin ibada. An mayar da shi gurin ibadansu, wani masallaci ne da za su riƙa bautawa Allah a gurin, za su riƙa yiwa hijira suna zuwa gurin. Zaka sai ya ɗora wani ɗan ƙaramin masallaci a gurin, ya ɗan masallaci ƙarami da wani dutse inda anan suke zuwa suna yanka baiko, kamar yadda Ibn Ashur ya faɗa a cikin tafsirinsa. Da haka wasu suka ce shi da kansa ne ma Annabi Ibrahim ya ɗora shi, kuma Annabi Yaqub shi ma kuma ya zo ya ci gaba da me ya zo sai kuma sai ya abin nan ɗinsa, sai ya ɗora shi, sai ya ɗora ginin a gurin. Kaga shekara 40 kuma tsakanin wancan da wancan, sai ya zama babu iskali akan wannan, sai ya zama babu iskali. To shi Annabi Suleiman shi ya jaddada ginin ne, an gane ko? Ya jaddada ginin ne, ba shi ya ɗora ba, shi ya zo shi ya tashi ginin, ya jaddada ginin. To da wannan kaga sai ya zama babu iskali. Duk da shi Ibn Ashur yana ganin wanda ya gina shi shine Annabi Suleiman, amma su waɗancan sun ɗora ne kawai. To anan sai mu fahimci cewa ashe Baitul Haram shine wanda ya gabaci Masjidul Aqsa, shi ne wanda ya gabace shi wajen me, wajen ɗorawa, wajen ginawa. Sannan kuma shi ne wanda ya fi tattaro dukkanin addinai wanda Allah ya saukar da su daga sama, shi Albaitul Haram kenan. Shine awwalu baitin ja'ala Allahu al-hajja ilaihi ibadatun mafruda. Shine ɗakin farko wanda Allah ya mayar da hajji zuwa gare shi ya zama ibada ce ta farilla ga wanda yake da ikon zuwa. Ya mayar da kuma ɗawafi a gefensa ya zanto ibada, shine yake da wannan miza. Sannan a jikinsa akwai wani dutse da ake ce masa Hajarul Aswad, wanda sumbatarsa ibada ne, wanda ba wani ɗaki da ake samun su da wa'innan mazaya da ake samun sa da wa'innan mazaya da wa'innan khasa'is din a doron duniya in banda Albaitul Haram, ɗakin Allah wanda yake mai alfarma. To da wannan sai ya tabbata cewa Yahudawa sun yi ƙarya a da'awarsu cewa Masjidul Aqsa afdalu min al-Masjidil Haram, cewa masallacin Baitul Maqdis ya fi falala fiye da masallaci mai alfarma.
Sai wannan sai ya tabbata cewa abin da suka faɗa ba gaskiya ba ne. Abin da suke faɗa cewa abin da annabi na juya alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa Baitullahi Haram a yayin sallarsa, yin hakan ya saba wa dukkanin annabawa. Wa yin hakan ya saba wa annabawa, don su a da'awarsu annabawa Baitul Maqdis suke kallo suna ibada. Shi annabi shine wanda ya fara juya alƙibla ta koma Ka'aba. Duk wannan sai ya tabbata cewa abin da suka faɗa ba gaskiya ba ne. Don haka ɗakin Ka'aba shine ɗakin farko da aka fara ginawa domin bauta, domin ibada. Da mutane suna kallon gidajensu ne domin yin ibada, suna kallon ɗakunansu ne. Shine wanda aka fara ɗorawa domin a fuskance shi a yi ibada. Aka kuma keɓance shi da wasu abubuwa. Sannan Baitul Maqdis ya biyo baya. Sannan kuma sai aka ɗora Masjidun Nabawi, masallacin manzan Allah wanda yake Madina, shine na ukunsu, shine masallaci na uku. To wa'annan masallatai guda uku su ne wanda shari'a ta yadda a niƙi gari ka ɗaura guzurinka domin ka je can ziyara, kamar da ya tabbata a hadisi manzo Allah: la tushaddu ar-rihalu, ko ka ce la tashuddu rihala. In ka ce la tushaddu, ka kawo shi lil majhul, sai ka ce ar-rihalu na zama na'ibu fa'il. La tushaddu rihalu. In ka ce la tashuddu, la tashuddu, sai zama ar-rihala maf'ul bihi ne. Duk wanda ka faɗa daidai ne. La tushaddu rihalu illa ila salasi masajid. Ba a niƙar gari a ɗauki guzuri a tafi wani guri domin ziyara ta ibada sai zuwa masallatai guda uku. Annabi ya ce al-masjid al-haram, masallaci mai alfarma, wa masjidi hadha, da wannan masallacin nawa, wal masjid al-aqsa, da kuma masallaci wanda yake mafi nisa. Hadisin Bukhari ya fitar da shi, kitabu fadli sala fi masjidi Makka wal Madina, babu fadli sala fi masjidi Makka wal Madina, hadisi mai lamba 1189. Muslim ma ya fitar da shi a kitabul Hajj, babu la tushaddu rihalu illa ila salasi masajid, hadisi mai lamba 1397. Da hadisi ne Bukhari da Muslim. Waɗannan masallatai su aka keɓanta da wannan falala. Sana'a nan za mu fahimci cewa ashe gabatar da wani guri domin ibada, gabatuwar wani guri domin ibada yana da tasiri wajen falalar wannan gurin da ya rigayi wancan. Ma'ana masallatai guda biyu, wannan ya yi shekara 10 sannan aka gina na biyu. To wanda ya yi shekara 10 ya fi falala akan wanda aka gina daga bayansa, saboda faɗin Allah: inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakka. Wannan ana nufin falala ne da shi. Yasa malamai suka ce masallacin da ya gabaci ɗan uwansa a wajen tsayar da jam'i da ibadodi a cikinsa ya fi falala fiye da masallacin da aka gina sabo daga bayansa. Idan ya kasance akwai masallatai guda biyu a gabanka, ɗaya an gina shi da daɗewa, ɗaya kuma sabon ginawa ne, sannan ba a samu wani abu na falala da zai fifita wancan akan wannan ba, ya zama duka falalansu ɗaya. Ma'ana ba wani abu na miza da wannan yake da ita da zai sa ka fifita shi akan wannan, ya zama duka biyun ga su a gabanka, ɗaya tsoho ɗaya sabo. To yin sallah a tsohon ya fi falala. Ina fata an fahimta. Yin sallah a tsohon ya fi falala, sai fa idan an samu wani abu da zai fifita sabon akan tsohon, kamar ya zama tsohon na 'yan bida'a ne, shi kuma sabon na Ahlus sunna ne. To kaga yin sallah a sabon ya fi falala, saboda sabon na Ahlus sunna ne, Ahlus sunna ne ke ba da sallah, wanda kana da natsuwa da amintuwa idan kana sallah a bayansa. Na biyun kuma na bid'a ne. To kaga a nan sai ka fifita sabon akan tsohon. Amma idan dukkanin su na Ahlus sunna ne, ga sabo ga tsoho, sannan kuma ba wani abu da zai sa ka fifita wannan akan wannan, to gabatar da tsohon akan sabo shine abin da ya fi falala. Domin me yasa? Shine ya gabaci wannan wajen ginawa. Kafin a gina wannan a fara ibada, shi wannan an daɗe ana bautar Allah a ciki. Wannan yana samarwa guri falala, ƙarin falala. Shi yasa aka fifita Baitullahi haram akan me? Akan Baitul Maqdis, saboda ya gabace shi da shekaru 40. Ina fatan fahimta. Sannan ga wasu abubuwa kuma da aka keɓance masallacin da shi, wanda shi Baitul Maqdis din bai da shi. Sannan a cikin wannan akwai raddi ga Bani Isra'il, cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an aiko shi daga wannan gari na Makka, garin da aka gina masallacin farko, ɗakin farko domin ibada, domin ibadar mutane.
Ɗakin farko domin mutane su riƙa bauta wa Allah a wannan garin. To daga wannan garin manzo Allah ya fito. Annabawan Bani Isra'il ana aiko su ne daga Baitul Maqdis. To kaga wannan shi yake wannan yana zama raddi ga su Bani Isra'il, sai kasance raddi ne akan Yahudawa waɗanda suke tsarkake Baitul Maqdis fiye da Ka'aba, ko kuma Nasara waɗanda suke tsarkake Baitul Maqdis ɗin. Sai a ce da su innal ka'abata allati bu'isa minha ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam afdalu min Baitul Maqdis. Ka'aba da Allah da aka aiko manzon Allah daga gareta, daga wannan garin, ta fi falala fiye da Baitul Maqdis. Sannan a ciki akwai nuna falalar wannan ɗaki wanda shine Baitullahi al-Haram, akwai nuna falalarsa bi kaunihi awwalu baitin wudi'a lin-nas, saboda kasancewarsa shine ɗakin farko da aka ajiye domin ibada a ban ƙasa. Sannan ana nuna cewa Ka'aba abar girmamawa ce a wajen dukkanin halittu, domin idan ta kasance ita ce ɗakin farko da aka fara ajiyewa domin mutane, to wannan kaga mutane za su girmama ta fiye da kowane guri. Shi yasa da yawa daga cikin malaman ilimi suka tafi zuwa ga cewa alƙiblar dukkanin annabawa ita ce Ka'aba, da Yahudawan da Nasaran da Musulman, gaba ɗayan addinai da Allah ya shar'anta a ban ƙasa wanda suka biyo bayan Annabi Ibrahim, alƙiblansu ita ce me? Ita ce Ka'aba, wanda Shekul Islam Ibn Taymiyya ya ambaci wannan. Shekul Islam Ibn Taymiyya ya ambaci wannan. Sai dai su Yahudawa sai suka juya, maimakon kallon Ka'aba sai suka dawo suna kallon Baitul Maqdis suna ibada. Su kuma Nasara suka dawo suna kallon gabas, suna kallon mafitar rana, wajen da rana take fitowa, can suke mayar da gaba idan suna ibada. To wannan yana daga cikin jimillar abin da suka kawo na canje-canje a cikin addininsu, yana daga cikin jimillar abubuwan da suka kawo na canje-canje. In ba haka ba, fal aslu anna al-ka'bata qiblatun li jami'in nas. Abin da yake shine asali, Ka'aba ita ce alƙiblar dukkanin mutane, ita ce alƙiblar dukkanin mutane. Su ne suka canza, wa'annan suke kallon Baitul Maqdis, wa'annan kuma suke kallon al-mashriq, mafitar rana. Sannan ana nuna cewa ashe su mutane dole ya zamo sun samu wani ɗaki da za su riƙa haɗuwa a ciki suna ibada a ciki, irin ɗakin da zukatansu suke bege zuwa gare shi. Mutane suna da buƙatar wannan. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya ajiye musu Ka'aba wadda take Makka, domin zuciyarsu ta riƙa begen gurin, tana shauƙin zuwa wannan gurin domin bautar Ubangiji, kuma su riƙa fuskantar gurin domin bauta. Sannan muna fahimtar cewa yana daga cikin sunayen Makka shine mai Bakka. Bakka ɗaya ne daga cikin sunayen Makka, domin Makka tana da sunaye da yawa, tana da sunaye da yawa. Wanda yake son ya ga yawan sunayen ya koma yin muraja'ar littafin Aljami'ul Latif fi Fadli Makka wa Ahliha wa Bina'il Bait Sharif na Ibn Zahir wa Ibn Zahira, ya kawo sunaye da yawa na Makka a cikin wannan littafin. Haka littafin Akhbaru Makka na Azraqi shi ma ya kawo wannan. Haka a cikin littafin Ibn Kasir ƙarƙashin wannan ayar, tafsirin Ibn Kasir, shi ma ya kawo wasu sunaye wanda nake iya tunawa. Ya kawo Albaitul Atiq. Albaitul Atiq suna ne na me? Na Makka. Akwai Albaitul Haram, shi ma suna ne na Makka. Akwai Albaladul Amin, wa hadha Albaladul Amin. Albaladul Amin shi ma suna ne na me? Na Makka. Akwai Ummul Qura, duk sun zo a Qur'ani wa'annan sunayen. Akwai Ummul Qura, akwai Albalda, ana ce mata Albaldatu, akwai Alka'abatu da sauran sunaye dai da yawa da ya ambata. Da haka Makka tana da sunaye masu yawa, kuma mun sha faɗa yawan sunayen abu yana nuna girman falalansa da kuma fifikonsa da matsayinsa. Allah ta'ala ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, lallai farkon gida wanda aka ajiye domin mutane, domin ibada, lallazi bi Bakka, tabbas shine wanda yake Makka, mubarakan. Allah ya ce mai albarka ne shi, ai mubarakan qadran wa shar'an, wato mai albarka ne qadran wa shar'an, ta fuskar abin da ya shafi alqada wal qadar, Allah ya sa shi guri ne mai albarka. Haka a shari'ance kuma Allah ya sa masa albarka. Haka mubarakan ne fihi, guri ne wanda aka sa masa albarka. Kalmar albaraka da Larabci ma'ananta shine annama wa ziyada wa dawam, shine yaduwar abu da karuwarsa da dawamarsa. Kenan sai zama albarka a nan ana nufin az-ziyadatu fil khairi, guri ne da yake samun ƙari na alkhairi. Koyaushe abubuwa na alkhairi Suna ƙaruwa a gurin. Da haka albarkar Baitul Haram, albarkar Makka tana da yawa. Daga cikin albarkatun da Allah Subhanahu wata'ala ya ajiye a Makka, na farko akwai cewa dukkan wanda ya yi hajji, wato ya yi hajjin wannan ɗakin, falam yarfus walam yafsuq, ba tare da ya aikata wani abu na rafasu ba, abin da ya shafi mu'amala da iyali, walam yafsuq, bai aikata wani abu na fasikanci ba, raja'a ka yawmi waladatu ummuhu, zai dawo kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi. Za a wanke masa zurbansa gaba ɗaya. Wannan albarka ne ko ba albarka ba ne? Wannan kaga albarka ce mai tarin yawa. Wannan ma'ana ce ta hadisin manzon Allah. Daga ciki akwai nuna alhasanat, wato akwai abin nan, akwai lillinka alhasanat, an alhasanat fihi mudha'afa, kyawawan ayyukan mutum a gurin ana lillinkawa. Ibadar da mutum zai yi a Makka za a lillinka ta fiye da wadda zai yi a gurin da ba Makka ba. Annabi ya ce yin sallah a masallacinsa daidai yake da yin sallah 100,000 a wani guri, a 1000 a wani guri wanda ba nan ba. Shi kuma yin sallah a Makka daidai yake da yin sallah 100,000 a wani guri wanda ba nan ba. Kaga akwai ƙarin falala. Yin sallah a Makka kawai ka yi raka'a biyu a Makka, to tafi ka yi raka'a 100,000 a wani guri wanda ba wannan gurin ba. To kaga ashe akwai ƙari. To haka abubuwan da mutum zai yi a gurin na dangin ibada ana lillin kaladansa ne. Shi yasa malaman ilimi suke cewa innal ibadata fihi afdalu min al ibadati fi ghairihi. Ibada a Makka ya fi falala fiye da yin ibada a wani guri wanda ba Makka ba. Kamar da kuma yin zunubi a gurin kuma ya fi tsanani fiye da yin zunubi a wani guri wanda ba nan Makka ba, saboda falalan gurin. Sawa'un wannan ibadar da mutum zai yi sallah ce ko sadaka ko azumi, to ta fi falala fiye da yin ta a wani guri wanda ba wannan ba. Yana daga cikin albarkar wannan gurin annahu yujba ilaihi samaratu kulli shay, kamar da aya Alqur'ani ta ambata, ana kawo masa dukkanin nau'in 'ya'yan itacen wani abu da ka sani. Duk wani nau'in 'ya'yan itace da ake ci, to ana kawo shi a nan gurin. Guri ne ghairu zi zar'in, ba a shuka a gurin, amma in ka je za ka samu 'ya'yan itacen ma da ba su ƙarasa nuna ba tun a wancan lokaci. Haka ake ɗauko su daga wasu ƙasa sai ana kawo su a wannan gurin. Da haka ita Makka ya ti rizquha ragadan min kulli makan, arzikinta zuwa mata yake yi a wadace daga kowane guri, saboda albarkar addu'ar Annabi Ibrahim da ya mata addu'a, ya ce warzuq ahlahu min samarat, ka arzikta ma'abuta gurin daga nau'in 'ya'yan itace. Wannan kaga shi ma albarka ne, wannan shi ma albarka ne. Yana daga cikin albarkar wannan gurin akwai wasu ruwa da suke wannan gurin, wanda duk wanda ya sha wannan ruwan da kowace niyya, niyya ta gaskiya ya sha wannan ruwan, to wannan niyyar tashi takan tabbata. Allah yakan tabbatar masa da wannan abu. Ko da wace niyya ka sha su, to Allah yakan tabbatar maka wannan abu. Wanda su ne mai ruwan Zamzam, su ne ma'u Zamzam. Babu inda adda kwai ruwan Zamzam sai ina? Sai a can Makka. Manzo Allah ya ce ma'u Zamzam, ma'u Zamzam lima shuriba lahu. Ruwan Zamzam wato yana magance abin da aka sha shi dan shi. Duk cutar da ka sha shi da niyyar warakanta, to Allah yakan warkar da ita. Ibn al-Qayyim yake cewa ya kamu da cututtuka masu yawa wanda suke wahalar da shi. Da ya je Ka'aba yana shan ruwan Zamzam, yana karanta Fatiha, yana tofa, yana sha, kafin wani lokaci duk sai Allah ya warkar da shi daga waɗannan cututtukan da suke damunsa. An samu wata ita ma da cuzuwa wanda aka ta kamu da cutar a ƙasashen Turawa musulmi, wadda ta kamu da cutar abin nan as-saratan, cutar kansa, kansa ta jini irin wannan, wadda har ta zo matakin ƙarshe. Likita an auna an ce an bata 'yan watanni kawai, an bata wata 3, nan da wata 3 dai za ta mutu. Ta ce 'ya'yan su ɗauke ta su kai ta Ka'aba, su ajiye ta a can ta mutu a can, saboda guri ne mai falala. Aka kai ta Ka'aba, ta zauna a gindin Ka'aba, ta sha ruwan Zamzam da shafi, ta sha ruwan Zamzam da rana. Kafin watanni 3 aka zo aka samu tsohuwa bata mutu ba. Aka ɗauke ta aka je aka auna kuma aka samu ta warke, wannan cutan ta warke. Wanda ya sa da yawa daga cikin likitocin da ba musulmi ba sun musulunta ta dalilin wannan. Duk wannan abubuwa ne da tarihi suka nuna na albarkar wa'innan ruwa ɗin. Sannan daga albarkar wannan gurin shine abin da aka keɓanci gurin da shi na almakasib allati takunu fihi min ayyamil mawasim, Dangin kuɗaɗen shiga da arziki da yake samarwa mutanen wannan gurin a lokacin ayyukan haji, domin baƙi suna zuwa lokacin aikin haji daga wurare daban-daban, suna kawo kayan sayarwa, su ma kuma su saya. Mutanen gurin suna samun aikin yi, wanda kaga sai a samu tattalin arziki ya bunƙasa. Haka a lokacin da ba ma lokacin aikin haji ba, akwai masu zuwa ziyara gurin, akwai masu zuwa umara gurin da sauransu. Duk albarka da tattalin arzikin gurin yana karuwa ta dalilin yawan ziyara da ake kai wa gurin. Yana daga cikin albarkar wannan gurin, guri ne da aka aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga wannan gurin. Manzan Allah da Allah ya sanya shari'arsa ita ce afdalu shari'atin kanat ila al-khalqi, ita ce mafificiyar shari'a da Allah ya shar'anta ta zuwa ga halitta. To wannan duka zai tattara ne ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala mubarakan, da haka guri ne mai albarka. Sannan ce wa hudan lil alamina, sannan kuma shiriya ne ga mutanen duniya baki ɗaya, ga halittun duniya baki ɗaya, ko kuma shiriya ne ga mutanen duniya baki ɗaya. Hudan ma'ana ai manaran yuhda bihi, ma'ana wata alama ce da ake shiryuwa da shi, can ake mayar da gaba ana sallah. Da haka wani guri ne da ake shiryuwa da shi, domin guri ne da musulmi suke taruwa a gurin, ta kowane sashi na duniya suke tattaruwa a gurin. Nan suke zuwa su taru min kulli fajjin amiq, daga kowane rango da kwardango mai zurfi suke bullowa su zo gurin su taru domin ibada. Da haka fa yahtadi dhallu minhum bil muhtadi, wanda yake batacce daga cikinsu sai ya samu shiriya daga wanda yake shiryayye. Da yawa sun zo gurin sun dawo sun samu shiriya. Mun samu 'yan bid'a da yawa da suka tafi Makka suka dawo da me? Da sunna. Sakamakon zuwa aikin haji kawai suka dawo da sunna. Muna da su da yawa. Dalilin sunnar sai ya je Makka, saboda abubuwan da ake ta faɗa, sai da ya je sai ga ashe can ne uwar take, sai gane ashe kuma nan ne aka aiko manzo Allah, sai gane ashe tun da kaga tushen gurin nan ne sunna take, to addinin nan shine gaskiya. Da yawa sun karɓi sunna ta dalilin kawai zuwa aikin haji. Wani zaka ga ya tafi hannunsa a sake, ya dawo sai kaga yana rungume hannu. Ya aka yi? Na ga wani lokacin muna Jos ya tafi aikin haji, a hannu a sake yake sallah. Mun yi daga da shi, ya ƙi rungumewa. Yana dawa daga haji sai na ga yana rungumewa. Ya ce, "Alhaji, ya aka yi?" Ya ce, "Wallahi malam, ina sallah a Ka'aba hannuna a sake, yaro daidai da jikana ya zo kewayo ta bayana, ya ɗago hannuna ya ɗora ɗaya akan ɗaya." Yaro ɗan ƙarami ya ce daidai da jikana. Ya ce to tun daga ran da na ce to wannan abin, ya ce daga nan na ɗora rungumewa har yanzu wanda yana ba. To kaga duk an ta samun irin wannan da yawa. Sai mutum ya je da wani kuskuren fahimta ko batansa ko wani abu, sai ya dawo da shirya, sai ya dawo da shirya. Ana samun abubuwa na ilimi mai yawa a gurin. Wa yahsulu bihi at-ta'lim wal uswa al-hasana. Ka je gurin ka samu ilimi da yawa, ka samu abu abin koyi mai kyau daga mutanen kirki da zaka haɗu da su a can. Domin duk yawancin masu zuwa can zaka samu galibin su mutanen kirki ne. Sannan kuma gashi guri ne hudan ne lil alamin, shiriya ne ga mutanen duniya. Domin al'ummar musulmi dukkaninsu suna shauƙin begen zuwa gurin, kowa yana sha'awar zuwa gurin. Za ka haɗu da wani dattijo ko tsohuwa sun tafi aikin haji, ta sha wahala, wata ma tana zagin 'ya'yan, tana cewa ta bar su da Allah, idan su kashe ta ne suka kawo ta nan garin, saboda ta sha wahala. Tana zagin 'ya'yan, zaman sun kawo ta nan ne don su kashe ta su huta da ita, shi yasa suka kawo ta cikin wannan wahalar. Amma kuma sai ta dawo gida, kuma in aka ce baɗi ta koma, ta yarda ta koma, ta yarda ta koma, saboda zuciya tana sha'awar gurin. Addu'ar da Annabi Ibrahim bai yi, waj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, ka sanya zakatan mutane su riƙa ƙauna da shauƙin zuwa wannan gurin. Sannan kuma guri ne da ake fuskantar sa domin sallah. In ka fuskanci gurin domin sallah, me kake nema? Shiriya. Daga hudan linnasi kenan. Ana fuskantar gurin domin ibada. Alal aƙalla wajibi ne ka fuskanci wannan gurin a kowane yini sau biyar. Alal aƙalla wajibi ne ka fuskanci Makka domin yin sallah sau biyar a wuni. Wannan wajibi ne, sau biyar a kowane yini. Wannan kuma zai yi na filfili, kaga shi kuma sama da haka kenan. Zaka wajibi ne a gare mu mu fuskanci, alal aƙalla mu fuskanci Makka domin yin sallah sau biyar. Duk wannan yana ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala wa hudan lil alamin.
Sannan kuma shiriya ne ga mutanen duniya. Yana daga cikin shiriyarsa ga mutanen duniya, a gurin ake tsayar da mai ibada ta aikin haji, wanda rukuni ce daga cikin rukunin musulunci. A gurin ake zuwa a yi umara. Ba inda za ka je ka yi aikin haji in ba wannan gurin ba, ba inda za ka je ka yi umara in ba wannan gurin ba. Don haka ya zamo shiriya, ya zamo shiriya ga al'umma, ya zamo shiriya ga al'umma, domin zuwa gurin a yi ibada, a yi aikin haji, a yi umara da sauransu, yin hakan yana ƙara imani, domin imani yana ƙaruwa da me? Da ƙaruwar aiki. Idan ka kashe kuɗinka ka je ka yi aikin haji, imaninka zai ƙaru, za a wanke maka zunubanka, ka dawo kamar ranar da mahaifiyarka ta haife ka. In ka je gurin ka yi umara, in a cikin azumi ne, kamar ka yi hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga imanin mutum zai ƙaru, imanin mutum zai ƙaru. Idan mutum ya je aikin haji ko umara, imaninsa zai ƙaru. Ƙaruwar imani kuma shiriya ne, ƙaruwar imani shiriya ne. Shi yasa Allah ya ce wa hudan lil alamin, kuma shiriya ne ga mutanen duniya. Faɗin Allah ta'ala da ya ce lil alamina, abinda ake nufi da shi al-ins, ana nufin mutane. Amun ne urida bihi al-khas, amun ne urida bihi al-khas, ba wai ana nufin mansi wallah. Lafazin alam shine mansi wallah, abin da yake duk abin da ba Allah ba to alam ne. To ma al'alamina a wasu gurere akan kawo shi yuradu bihi mansi wallah, ana nufin duk abin da ba Allah ba, kamar da Allah ta'ala ce alhamdulillahi rabbil alamin. Nan al'alamin shine kullu ma wallah, duk abin da ba Allah ba. A wani gureren kuma akan kawo shi yuradu bihi al-insu faqat, ana nufin mutane da shi kadai, kamar a wannan gurin. A wani gurin kuma akan kawo shi yuradu bihi al-insu wal jin, ana nufin aljanu da mutane, kamar faɗin Allah ta'ala tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
To kaga anan da Allah ya ce liyakuna lil alamin nadhira, nan al alamin ta ƙunshi aljanu da mutane. Annabi ya zo ne domin gargaɗi ga aljanu da mutane. Don haka kalmar alamin anan tana kunsar wato abinda ake nufi da su shine mutane, guri da mutane suke zuwa domin ibada. An kira su da suna alamin, an kira halittu da suna alamin daga al'alama. Suka ce li'annahum alamun ala khaliqihim, saboda su alama ce da take nuni zuwa ga samuwar mahalicinsu, don an san abu baya halittar kansa. Da haka wa'annan mutane da muke gani da sauran halittu alama ce da take nuna samuwar mai mahalicci. To daga halitta an samu, to tabbas akwai mahalicci. Shi yasa wani mai hikima yake cewa fa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. A cikin dukkan wani abu to aya ce da take nuna cewa Allah ɗaya ne, Allah samamme ne kuma makaɗaici ne. Duk abin da ka gani aya ce da take nuna samuwar Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi yasa aka kira sa da suna alamin, ma'ana alamar da take nuna samuwar mai samuwar mahalicci, alamar da nuna samuwar mahalicci. Allah ta'ala ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Lallai ɗakin farko, awwal, tabbas awwala baitin, farkon ɗaki, wudi'a lin-nasi, da aka ajiye domin mutane, domin ibadar mutane, lallazi bi Bakka, tabbas shine wannan da yake Makka, mubarakan, guri ne mai albarka, wa hudan lil alamin, kuma shiriya ne ga mutanen duniya baki ɗaya. Allah ya ce fihi ayatun bayyinatun, mai ta mana.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Allah ta'ala ya ce fihi ayatun
ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Allah ya ce fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila Allah ghaniyun anil alamin. Anan da Allah ya ce fihi ayatun bayyinat, wannan damiri na wato wannan fihi din, wannan damiri yana koma ne zuwa ga lallazi bi Bakka, lallazi bi Bakka kenan. Fihi ya'ani alal baiti alladhi bi Makka, yana koma alal baiti alladhi bi Makka. Wannan damirin Na haƙuri wanda aka ja shi da harafin fi, a cikinsa. To wannan damiri yana komawa zuwa ga albaitin ladhi bi Makka, gidan nan wanda Allah ya ajiye a Makka. Aka ce fihi ayatun, a cikinsa akwai ayoyi, ai alamatun bayyinatun wadihat, a cikinsa akwai wasu alamomi bayyanannu wanda kuma suke haskakakku, wanda wa'innan ayoyin wanda suke bayyanannu suna nan da yawa. Akwai al'ayatul kauniyya, akwai al'ayatul hissiyya, hadda abubuwa na mu'jiza ma wasu sun ambata a gurin. Allah subhanahu wataala ya ajiye a gurin. Da haka akwai ayatun bayyinat, daga ciki akwai ma yushra'u fihi min al-manasik, abin da ake shar'antawa a ciki na abubuwa na ibada. Kaga wani ayatun ne shar'iyya, abubuwa da aka shar'anta na aikin haji da sauransu. Sannan akwai almawadi'u li hazihi almanasik, gurerayi da Allah ya ajiye domin wannan ibadar, guri kawai sai zama wannan wata aya ce, wata aya ce kauniya, wata alama ce da Allah ya ajiye. A nan ake zuwa a yi dawafi, nan ake zuwa a yi tsayuwa har Arfa, nan ake zuwa a yi jifa, wannan dutsen shi ake sumbata da sauran abubuwa irin wannan. Shine almawadi'u li hazihi almanasik. Sannan akwai mu'jiza ma da wasu malamai suka ambata cewa akwai dutsen da Annabi Ibrahim ya taka kafafuwansa suka lotse a jikin dutsen, wanda kaga wannan shi kuma wani abu ne ma na mu'jiza. Haka dai akwai ayoyi a gurin, wanda ayoyin suna nan qa'ima, lam tazal min ahdi Ibrahim ila yawmina hadha. Ayoyin ba su gushe ba tun zamanin Annabi Ibrahim har wannan ranar da muke ciki, wannan ayoyin suna nan. Dukkaninsu ayatun ne wa alamat, ayoyi ne, alamomi ne da suke nuna samuwar Ubangiji. Arafa ita ce Arfa tun ta zamanin Annabi Ibrahim har ta yau ɗin nan wadda muke da ita a yau, ita ce Arfar da ba a canza ta ba tun ta lokacin Annabi Ibrahim, ita ce har yanzu. Haka Muzdalifa tun ta lokacin Annabi Ibrahim ita ce har yanzu. Haka Mina tun ta lokacin Annabi Ibrahim ita ce har yanzu. Ba su gushe ba tun lokacinsa har wannan lokaci da muke ciki. Ka'aba ita ce Ka'aba, ba a canza ta ba. In aka ce Ka'aba ba guri ba ne da yake ɓoyayye a wajen mutane, guri ne wanda yake shahararre bayyananne tun daga lokacin Annabi Ibrahim har yau. Duk wannan ayoyi ne wanda Allah ta'ala ce fihi ayatun bayyinat, a gurin akwai ayoyi wanda suke bayyanannu. Yace maqamu Ibrahim, maqamu Ibrahim ɗin nan badalun ne min ayatin, ko ya zama atfu bayanin ne, ko ya zama badal, ko ya zama atfu bayan. Maqamu Ibrahim, maqamu Ibrahim shine makanu qiyamihi. Ya ka ce maqam, wato maqam shine gurin tsayuwa. Maqamu Ibrahim shine gurin tsayuwar Annabi Ibrahim. To amma me ake nufi da shi? Shin ana nufin alhajarul musamma bil maqam, dutsen nan da ake kira maqamu Ibrahim shi ake nufi, wanda manzo Allah ya ce wattakhizu min maqami Ibrahim musalla? A lokacin da ya gama dawafi sai ya nufi maqamu Ibrahim din zai yi nafila, sai ya karanta wannan ayar wattakhizu min maqami Ibrahima musalla, wanda hadisin Abu Dawud ya fitar da shi a Kitabul Huruf wal Qur'an, hadisi mai lamba 3969. Albani kuma ya ce hadisi ne ingantacce. To wannan muqami Ibrahim din shi ake nufi, inda in ka gama dawafi za ka zo ka kalle shi, ka haɗa shi da Ka'aba, ka sa shi a gabanka, Ka'aba tana gabanku, ka fuskance shi, ka yi sallah, ka yi nafila raka'a biyu. Shi ake nufi da maqamu Ibrahim da Allah ya ce maqamu Ibrahim? Wasu malamai sun faɗi haka. Ko kuma ana nufin wato al-murad bil maqam shine maqamuhu fil manasik, gureren da ya tsaya a lokacin da yake ibadar aikin haji. Da duk wani guri da ya tsaya domin ibadar aikin haji maqamu Ibrahim ne. Wanne ake nufi cikin biyu? Malamai sai maganganu guda biyu akan wannan. Daga ciki akwai wanda suka ce innal murada bihi al maqamul khas, ana nufin wannan muqami wanda yake keɓantacce, wa huwa al hajar alladhi sara yartafi'u alaihi hina irtafa bina'ul Ka'aba, shine dutsen da yake takawa yana hawa lokacin da yake ginin ɗakin Ka'aba. Sai ɗakin yayi tsawo, sai ya zamo tsawonsa bai kai, to sai Annabi Isma'il ya ɗauko masa wani dutse sai ya ajiye masa, sai zama yana taka dutsen domin ya ci gaba da ɗora wato duwatsun da zai ci gaba da ƙarawa ginin Ka'abar tsawo. Wasu ka ce to wannan shi ake nufi. To wannan dutsen da suka gama ginin Ka'abar sai suka bar shi nan. Da yana nan daidai wato ƙofar masallacin da Hajarul Aswad, wannan ɗan tazara da take tsakaninsu na yake.
Tsakanin Hajarul Aswad da ƙofar Ka'aba, da a nan yake kuma a liƙe da ɗakin Ka'aba. A lokacin Sayyidina Umar shine ya gusar da shi, ya ƙara matsa shi gabas, ya rabu da jikin Ka'aba, ya ɗanyi nesa da Ka'aba inda yake a yanzu. Sayyidina Umar ne a lokacin khalifancin sai ya kai shi wannan gurin. Dalili kuwa saboda mutane suna samun cunkoso, ga masu son su yi sallah, ga masu son su yi ɗawafi, sai ana samun cunkoso a gurin, ana samun tashwishi. Wasu na son su fuskance shi su yi sallah, wasu kuma na son su wuce da ɗawafi, sai zama ana samun cunkoso. Shi yasa sai janyo shi da baya dan a samu tazarar da za a masu ɗawafi za su daina cin karo da masu sallah a gurin. Wasu suka ce to wannan maqamu Ibrahim din shi ake nufi. Wasu kuma da suka ce innal murada bihi kullu maqam, wato kullu maqamin qamahu. Wasu suka ce ana nufin duk wani guri da Annabi Ibrahim ya tsaya a gurin fi manasikil Hajj, a lokacin da yake aiwatar da ibadansa na aikin haji, shi ake nufi da maqamu Ibrahim. To a ka'ida ta malaman usul, iza dara al'amru bayna al-umum wal khusus fal aula al-akhdhu bil umum. Idan maganganu guda biyu suka ci gaba da wato gudana, maganganu guda biyu suka ci gaba da zagayawa tsakankanin al'umum wal khusus, to abin da yafi cancanta a ɗora maganan akan me? Akan al'umum. Me yasa suka ce li'anna al-akhdha bil umum yatanawalu al-khas wala aks? Domin riƙo da umum to yana kunsar hadda mai khusus din. An gane, riƙo da am yana kunsar khas, amma banda aka san haka. Daka idan aka ce a ɗauke a ɗora shi akan umumi, shi ma maqamu Ibrahim ɗin shi ma yayi mai, shi ma yana ciki. Amma idan aka ɗauki maqamu Ibrahim shi kaɗai wa dutse aka ɗora shi alal khusus, to sauran gureren wanda su ma suna amsa sunan, domin su ma maqamu Ibrahim ne, ya tsaya a gurin yayi ibada, su ma suna amsa sunan, sai zama kaga an cire su daga cikin wannan. Amma idan aka ce aka ɗora shi alal umum, to shi ma maqamu Ibrahim ɗin wanda wannan shine wannan dutsen, shi ma zai shiga a ciki. Shi yasa ɗora shi akan umumin shine abin da yafi. Sai a ce maqamu Ibrahim shine makanu qiyamihi fi manasikil Hajj, gurin tsayuwarsa a cikin ayyukansa na aikin haji. To wannan maqam din mawjudin, yana nan samamme tun daga zamanin Annabi Ibrahim har zuwa lokacin da aka aiko manzon Allah, kai har zuwa wannan lokaci da muke ciki. Wannan maqaman duka suna nan, ba a canza su ba, in banda hamiyya ta jahiliya, hamiyya ta Qurayshawa da yasa suka canza mawqifin Arfa, suka canza alwuquf bi Arafa wa ja'aluhu fi Muzdalifa. Suka canza tsayuwan Arfa, suka dawo suna tsayuwa a Muzdalifa. Kaga a nan sai suka canza al-maqam, suka canza maqam wanda shine mai Arfa, suka dawo suna tsayuwa a Muzdalifa. Har ma suke cewa nahnu ahlul haram, nahnu ahlul haram, mu mutanen harami ne, wala yumkinu an nakhruja min ila al-hil, baya dacewa gare mu mu fita wajen harami. Da haka su ba sa fita wajen harami, domin Arafa a wajen harami take. Haka ba ma fita wajen harami, sai su zaman su a Muzdalifa, domin Muzdalifa tana cikin harami. Sai suke cewa al-khuruj ila al-hil inna ma yakunu min ahli al-hil, fita wajen Arfa yana zama dole ne, abin nan, fita wajen harami yana zama dole ne akan wanda su ba 'yan cikin haramin ba ne. Haka wanda ya zo aikin haji daga wani guri, to shi ya fita ya tafi Arfa ya tsayawa Arfa, amma mu 'yan cikin harami ba ma fita. Haka sai suke tsayawa a Muzdalifa, sai mutane sun zo sun hau Arfa sun kare sun gangaro sun same su a Muzdalifa, sai a ci gaba da tafiya tare da su. To sai Allah ya umarce su su ma su gangaro ta inda mutane suke gangarowa. Summa afidu min haisu afada nas, ku gangaro daga inda sauran mutane suke gangarowa. Da haka wato inda mutane suke gangarowa kuma shine Arfa. Shi yasa ya tabbata a hadisin Jabir radiyallahu anhu yake cewa fa ajaza hatta atal Arafa, annabi ya ci gaba da shudewa har sai da ya je Arfa. Yake cewa walam tashukka quraishun annahu waqifun Muzdalifa, su Quraishawa ko shakka ba sa yi annabi zai tsaya ne daga Muzdalifa inda aka saba. Kama kanat quraishun abin nan, kama kanat quraishun tasna'u fil jahiliya, kamar da su Quraishawan suke aikatawa a lokacin jahiliya, sai suke tsammanin anan annabi zai tsaya. Lakinnahu sallallahu alaihi wasallam ajaza hatta ata Arafa fa waqafa biha. Annabi sai ya tsallake, da ya zo Muzdalifa ana duban ya tsaya, sai ya zarce, bai tsaya ba sai da ya zo Arfa, sannan ya tsaya a Arfa. Me yasa? Li'annaha hiya allati kanat ala zaman Ibrahim, ita ce muqami da ya kasance tun a zamanin Annabi Ibrahim.
Hadisin Jabir, Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabul Hajj, babu hajjatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi lamba 1218. Anan akwai tanwihi da falalar Annabi Ibrahim. Ana nuna mana falalar Annabi Ibrahim, shi sa aka ce daga cikin ayoyin da suke Ka'aba akwai maqamu Ibrahim, dan a nuna falalar Annabi Ibrahim. Da Allah ya ce wato fihi ayatun bayyinat, sai ce maqamu Ibrahim. Wannan an faɗi wannan dan a nuna falala da daraja ta Annabi Ibrahim. Allah ta'ala ya ce fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim, a cikinsa akwai ayoyi bayyanannu, akwai maqamu Ibrahim. Wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shige shi to ya kasance amintacce. Man dakhalahu ay man dakhala hazal bait kana amina, duk wanda ya shiga wannan ɗakin to ya zama amintacce. Abinda ake nufi da damirin man dakhalahu shine jami'ul haram, dukkanin haramin gaba ɗaya, duk wurin da yake hurumi ne, harami ne, duk wanda ya shige shi ya zama amintacce. Duk da zahirin lafazin abinda ake nufi da shi wanda ya shiga ginin Ka'abar, wanda ya shiga cikin wato gini wanda anan ne Ka'aba take, amma sunna ta nuna abinda ake nufi da waman dakhalahu kana aminan ya ƙunshi dukkanin gurin da yake harami ne. Zaka sunna sai ta yi nuni zuwa ga cewa alhukumu am, hukuncin gamamman hukunci ne fi jami'il haram, duk wurin da yake harami ne ya shigo cikin iyakar harami, to wanda ya shiga wannan gurin ya zama amintacce. Faɗin Allah ta'ala da ya ce wa man dakhalahu kana aminan, wanda ya shige shi ya kasance amintacce. Akwai maganganu guda biyu da malamai suka yi akai. Daga ciki akwai wanda suka ce inna hazihi jumlatun tabi'atun lima sabaqa, suka ce wannan jumla ce da take bibiyar abin da ya gabata, ma'ana tana bibiyar faɗin Allah ta'ala maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina, sai ya kasance tana daga cikin al-ayatul bayyinat, yana daga cikin ayoyi bayyanannu, shine man dakhalahu kana amina. Yana daga cikin ayoyi bayyanannu da Allah ya ajiye a gurin, shine in mutum ya shiga gurin to ya kasance amintacce. Har a lokacin jahiliya haka abin yake, har a lokacin jahiliya haka abin yake, suka tafi akan wannan. Daga cikin malamai kuma akwai wanda suka ce inna ha jumlatun musta'anifa, jumla ce musta'anifa, ba ta da alaka da abin da ya gabata, da haka khabariya ce lafzan amma insha'iyya ma'anan. A lafazi jumla ce khabariya amma kuma insha'iyya ce a ma'ana, sai zama ma'ananta man dakhalahu falyakun aminan, duk wanda ya shiga gurin to lallai a bashi aminci, a bashi tsaro, kar a taba shi, kada wani ya bijiro domin ya cutar da shi. Me yasa suka faɗi haka? Saboda wasu abubuwa da zamu iya ambata su a nan gaba insha Allah. Ai an samu wanda sun shiga gurin kuma ba su samu aminci ba. An yaƙi Abdullahi bin Zubair a gurin, manzo Allah ya yaƙi Qurayshawa a gurin. Sai suka ce kenan umarni ne ake bayarwa. Za mu zo ko mu ji dalilan da yasa su waɗancan suka shiga gurin insha Allah. An fahimta? Da haka sai wasu suka ce kenan an ce wanda ya shige shi ya zamo amintacce, aka kawo shi jumla khabariya, ya zama khabariya ce lafzan amma insha'iyya ce ma'anan. To ta kowane hali ma'anonin guda biyu suna dacewa da juna a wajen wajabcin amintar da duk wanda ya shiga wannan guri. Duk wanda ya shiga wannan guri wanda yake harami, wanda ake cewa harami, to lallai wajibi ne a samar masa da aminci. Domin idan ya kasance khabar ne game da abin da gidan ya kasance a kai a baya ake ba mu labari, sai zama khabarun ne a qarrahu Allahu azza wajal, labari ne da Allah ya tabbatar da shi, har yanzu haka abin yake. Wanda ya shiga gurin zai kasance amintacce, wanda ya shiga gurin zai kasance amintacce. Sai Allah ya zo da shi a nan domin ya kafa hujja akan ayar da take wannan gurin, ayoyin da suke wannan gurin. Shi ma wannan ɗaya ce daga cikin ayoyin da suke wannan gurin. Idan kuma mun ce jumla ce insha'iyya, kaga abin a bayyane yake, kaga umarni ake bayarwa duk wanda ya shiga wannan gurin a amintar da shi. Shi yasa annabi ya hana hatta makami, baya halatta ka shiga Makka da makami, saboda a samar da cikakken aminci a gurin. Faɗin Allah ta'ala da ya ce wa man dakhalahu kana aminan, ma'ana aminan min abna'i jinsihi, ya kasance amintacce daga me? Daga jinsinsa, daga cutarwar jinsinsa mutane. A amintar da shi, a bashi kariya, kar a cutar da shi. Ba ana nufin aminan min azabillahi ba, ba wai ya zama amintacce daga azabar Allah ba, ko kuma ya zama amintacce daga abin da Allah yake nufi da shi, a ba haka ake nufi ba. A aminun ne Min bani jinsihi, zai zama amintacce daga cutarwar mutane, daga cutarwar danginsa. Har ya kasance a wancan lokaci, lokacin jahiliya, mutum zai ga wanda ya kashe babansa yana neman sa ruwa a jallo, ya ga wanda ya kashe babansa a Ka'aba, gashi gashi, amma ba zai taba shi ba, yana jira sai ya fita ya bar gurin sannan ya ɗauki fansa. Amma za su haɗu a gurin su yi ibada tare, su haɗu gashi gashi, amma ba zai taɓa shi ba saboda amincin da yake wannan gurin. Sai in ya bari ya fita sannan ya yi ƙoƙarin ɗaukar fansar wato wanda aka kashe masa, saboda guri ne amintacce. To wannan sai ya nuna mana wajabcin wato samar da aminci ga dukkan wanda ya shiga haramin Makka. Wajibi ne ya zama amintacce, a samar masa da aminci. Duk wanda ya shiga masallaci mai alfarma ya zama wajibi a samar masa da aminci. Da Allah ya ce wa man dakhalahu kana aminan, duk wanda ya shige shi ya kasance amintacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta a zubar da jini a Makka. Manzon Allah ya haramta a sare hatta itaciya ma da take cikin haramin Makka, haramun ne a sare ta ko a cire ta. Farautan da yake, dabbar farautan da take gurin, annabi ya hana a kore ta, ba ma a kama ba. Ka ganta akan bishiya ka zaburar da ita ka kore ta, annabi ya hana. Idan ka ga farauta akan bishiya, abin farauta akan ice, akan bishiya a cikin hurumin Makka, bai halatta ka kore shi ba. In ka ga wani abu ya alaɓe a cikin tsakankanin duwatsu ko wani abu, bai halatta ka fargage shi da gudu ba, balantana ka yi ƙoƙarin kama shi, baya halatta. Annabi ya ce la yunaffar, ba a la yunaffaru saiduha, ba a zaburar da abin farautanta. Duk me yasa aka sa wannan? An sa shi ne min babu tawtidil amni fi Makka, dan a tabbatar da cikakken aminci a Makka. Wani zai iya tambayar ka ya ce, to me zaka faɗa game da abin da annabi ya yi na yaƙar mutanen Makka kuma a cikin wannan haramin? Malamai suka ce amsarsa, yaƙin da annabi ya yi, ya yaƙi mutanen Makka a cikin Makka, ai an yi hakan ne saboda a samar da cikakken tsaron da yake gurin. Domin Makka, mutanen Makka sun kasance su suke yin hukuncin da suka ga dama a cikin ɗakin. Daga cikin abubuwan da suke yi na hukunci kuma har da hukunci na zalunci. Shi ya sa ma suka hana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar da umara da ya tafi yin umara a shekara ta 6 wanda aka yi sulhul Hudaybiyya, suka hana wa annabi ya shiga ciki ya yi umara. To ina aminci yake anan? Kaga sun hana masa ya shiga, kuma in yace zai shiga za su yaƙe shi. To sai kasance a cikin abin da aka yi na halatta gurin, Allah ya halatta wa manzan Allah gurin a wani yanki na yini. Wannan maslaha ce domin a samar da cikakken aminci a gurin, a kuma tsare gurin daga zalunci, kamar da Allah ta'ala ce wa ma kanu awliya'a in awliya'uhu illa almuttaqun walakinna aksarahum la ya'lamun. Su wanda suke cikin gurin a lokacin ba su zama ma'abutan gurin ba, ba su zama auliya, ba zama ba suka cancanci gurin ba, ba su zama majibinta al'amarin gurin ba, ba su kiyaye haƙƙin gurin yadda ya dace ba. In auliya'uhu, ba kowa bane majibincin lamarin wannan gurin illal muttaqun, sai waɗanda suke masu takawa, su kuma mushrikai ne. Allah ya ce walakinna aksaran nasi la ya'lamun, sai dai yawa yawan mutane ba su sani ba. A suratul Anfal, a sura ta 34, mutanen, wato yawa yawan mutane ba sa sani. Haka kuma abinda Allah ta'ala ya yi na halatta gurin ba halattawa ba ce wadda aka sake ta ba kaidi, laisa ihlalan mutlaqan, ba an halatta gurin bane kuma shikenan har abada ya zama halal a ci gaba da yaki a gurin. A'a, halattawa ce wadda aka kayyade ta da wata sa'a min nahar, wani dan yanki na yini, kamar da manzo Allah ya ce inna ma uhillat li sa'atan min nahar wa innaha lan tahilla li ahadin ba'di. An halatta min wannan guri ne a wani dan tsawo, a wani dan yanki na yini, sannan ba za ta taɓa halatta ga wani ba a bayana. Hadisin Imamu Muslim ya fitar da shi, ya ce ba za ta taɓa halatta ba ga wani a bayana. Sai ya kasance yaƙi a cikin hurumin Makka haramun ne a baya, sai aka halatta wa manzon Allah shi tsawon wani ɗan tazarar lokaci, sannan kuma bayan an gama yaƙin sai kuma Makka ta dawo haramcinta har zuwa tashin alkiyama. Ina ba ta fahimta me yasa aka halatta, dan a nuna alfarmar musulmi gaba take da alfarmar ɗakin. Alfarmar musulmi, alfarmar ran mumini tana gaba da alfarmar ɗakin. Waɗanda suke zubar da jinanen musulmi a yau, suke wato tozarta dukiyoyi ko suke cin dukiyoyin musulmi ba bisa haƙƙi ba, laifinsu ya fi tsanani fiye da wanda zai rushe ɗakin Ka'aba. Laifinsu ya fi tsanani. Wanda zai kashe musulmi a yau ko ya kwaci dukiyarsa, laifin da ya fi tsanani fiye da wanda zai je ya keta alfarman Ka'aba. Domin alfarmar musulmi a'zamu inda Allah, ita ce mafi girma a wajen Allah. Alfarmar ran mumini, ran mumini guda ɗaya ya fi Ka'aba daraja a wajen Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya halatta yin yaƙi a Makka a duk lokacin da ya kasance waɗanda suke cikin gurin sun yaƙi musulmi, ko kun shigo sun yaƙe ku, to ku ba ku maida musu martani a gurin. Allah ya ce fa in qataluukum faqtuluhum, idan su suka fara yaƙar ku to kuma ku yaƙe su. A suratul Baqara aya ta 191. Da haka a lokacin da suka so su zubar da jinin musulmi, suka yaƙi musulmi a gurin, sai Allah ya umarci musulmi cewa su yaƙe su kuma su kashe su, tare da cewa a cikin abin da za a yi na kashe su akwai keta alfarmar gurin. Amma a yayin da ya kasance su sun so su yi ta'addanci ne akan alfarmar musulmi, akan alfarmar rayuwar musulmi, to sai aka halatta jininsu a gurin. Shi yasa za mu samu ayoyi masu daraja waɗanda suka zo akan ƙira'a wadda take mashhuriya, sai aka ce faqtuluhum fa in qataluukum faqtuluhum, ba a ce fa in qataluukum faqatiluhum ba. In sun yaƙe ku kuma ku yaƙe, za ce in sun yaƙe ku faqtuluhum, ku kashe su. Duk da akwai ƙira'ar faqatiluhum din, to amma ko da ita ƙira'ar faqatiluhum din in ka karanta da wannan ƙira'ar, abin da ake nufi faqatiluhum hatta taqtuluhum, ku yaƙe su har sai kun kashe su. Haka zaka fassara ta, domin alqatlu ablaghu min almuqatala, kashewa shi yafi kai makura fiye da mai yaƙar juna. Ana iya yaƙi ba a kashe ba, amma kashewa ita ce ablagh. Da haka uqtuluhum li'annahum hum allazina intahaku hurmatal bait, ku kashe su domin su suka keta alfarmar ɗakin. Da haka su ba su da wata alfarma da za a kiyaye musu. An gane? Da haka in sun yaƙe ku, ku yaƙe su. Shi yasa annabi ya yaƙe su. Sannan malamai sun yi ittifaqi, shi aka halatta wa annabi ita a tsawon wani ɗan lokaci. Sannan malamai suka yi ittifaqi akan cewa idan ɗan ta'adda ya aikata ta'addanci daga wajen Ka'aba, daga wajen harami, sai ya ruga a guje sai ya shiga harami, sai ya ruga a guje ya shiga harami, to sun yi ittifaki akan cewa wato idan laifin da ya aikata ya kai kisan kai, suka ce wato duk wanda ya aikata wani ta'addanci da farko a inda suka ittifaki, ashe wanda ya aikata ta'addanci a cikin haram ba a waje ba, wanda shi yana cikin haramin sai ya aikata ta'addanci, to sawa'un ta'addancin da ya aikata kisan kai yayi ko wani laifi ya aikata babban laifi, to za a kama shi a masa hukunci. Me yasa? Tunda shi ya keta alfarmar gurin, ya yi kisan kai a cikin haramin Makka ko kuma ya aikata wani ta'addanci, to za a kama shi kuma a hukunta shi. To amma inda suka yi saɓani, idan daga waje ya yi laifin fa, ya rugo a guje sai ya shige cikin Ka'aba, ya shige cikin harami don ya samu mafaka, ya yi laifi a guje sai ya zo sai ya fake, ya yi laifi a waje sai ya zo sai ya fake da Ka'aba. Abu Hanifa da Ibn Hanbal suka ce idan kisan kai yayo daga wajen haramin ya rugo ya shigo cikin harami, to ba za a yi masa kisasi ba, za a kama shi ba, amma za a gallaza masa, ba za a zauna da shi ba, ba za a sayar masa ba, ba za a ba shi abinci ba, ma'ana za a kuntata masa sai ya ci kwakwa, ya kwammace me ake ce masa, abinda Bahaushe yake cewa an kaga kusu ya fito daga rami ya fada wuta, to abinda yake cikin ramin ya fi wutar zafi. To a uzura masa, a ƙi duk wata mu'amala mai daɗi da shi har sai ya gaji ya bar gurin dan a masa hukunci, amma ba za a kama shi a kashe shi a cikin gurin ba. A mazhabar Abu Hanifa da mazhabar Ahmad bin Hanbal suka ce amma idan laifin da ya aikata bai kai kisan kai ba, to sai ya rugo sai ya shiga cikin Ka'aba don ya samu mafaka, to nan za a kama shi a masa hukunci idan bai kai kisan kai ba. Imamu Malik da Imamu Shafi'i suka ce za a yi masa kisasi, za a yi masa kisasi, sawa'un Kisan kai yayi ko ba kisan kai yayi ba, in dai yayo laifi daga waje ya rugo ya shigo cikin Ka'aba, to za a biyo shi a kama shi kuma a yi masa kisasi. To kowa ya shimfiɗa dalilansa a cikin littattafansu na fiqhu. Idan mutum ya koma zai ga dalilan kowanne daga cikinsu. Da haka lokaci yayi, sai mu tsaya daga nan. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Muna ci gaba da sanarwa dai, ana neman da sai ya aika musu. Za a ɗauki nauyin marayu da kuɗin da kuma nauyin ita. Hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli lahum wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.